أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine, idan ya zamanto cewa kana aikin gwamnati ko kana aiki a wani kamfani, kuma baka so a kore ka daga kamfanin, ko baka so a kore ka daga aikinka na gwamnati, kuma idan ya zamanto cewa kana kan wani kujera, ko kana kan wani kujera na director, ko an baka supervisor, ko an baka manager, kuma baka so a sauke ka, saboda wani zaka ga an bashi yana yi wa mai kamfani wahala tintini, kuma idan ya samu matsala kaɗan sai ka ga an sauke shi daga kan kujerarsa. Idan baka so a sauke ka daga kan kujerar da kake kai, za ka yi aiwatar da wannan sirrin. Wannan sirrin mujarrabin ne, sai dai baka yi ba, amma muddin idan ka yi, insha Allah sai buƙatar ka ya biya da yardan Allah. Kuma idan kana tare da mai gidanka, baka so mai gidanka ya kore ka daga wajen da kake yi masa aikin ko na harkar kasuwanci da sauransu, za ka iya yin wannan sirrin, insha Allah za ka samu biyan buƙata. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarka yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun farin yadi, wani farin yanki kawai za ka ɗan samu, ba wai babba ba, daga farin yadi a ɗan yanko kaɗan daga ciki. Idan aka yanko a kan wannan farin yadin, sai a samu bakin bairo, bakin bairo, sai a rubuta bismillah kamar yadda kuke kallon sa ɗin nan. Iya wajen za ku tsaya, bismillah. Idan ka rubuta bismillah, wannan hakurin nan sai a buɗa shi, a buɗe wannan hakurin nan. Idan aka buɗa, a tsakiyar sai ka sa sunanka, kai da kake so ka yi aiki, kai da kake so kar a kore ka daga aiki ko kar a sauke ka daga kan matsayinka, sai ka sa sunanka a tsakiya. Idan ka sa sunanka a tsakiya, a tsakiyar hakurin nan, sannan sai ka rufe hakurin nan. Sannan sai ka je a yi maka aski. Ba askin wanzami ake nufi ba, wajen masu barbing salon wanda ake yi da na'ura a yi maka aski, saboda ba so ruwa ya taɓa askin nan. Ka san wanzami za su fara shafa sabulu da sauransu kafin a yi maka, amma ba wannan ake nufi ba. Wanda suke yin irin na barbing salon wanda ba sa ruwa, za a yi maka aski. Idan aka yi maka askin ɗin nan, kaɗan kawai kake buƙata daga cikin askin ka ɗin nan. Wannan askin idan ka ɗibi kaɗan, sannan sai ka samu tsohon rijiya, tsohon rijiya, sai ka samu tsakuwa guda bakwai daga cikin rijiyan. In dai kai ba za ka iya shiga ba, sai ka samu wanda zai iya shigo maka rijiya ɗin. Ina fata kowa ya san abin da ake ce tsohon rijiya. Tsohon rijiya shine rijiya wanda ya daɗe. Misali yanzu kana shekara 40 ko kana shekara 30 da wani abu, amma rijiyan ka taso ne ka same shi a unguwanku, wannan shine tsohon rijiya. Ina fata an gane. In ba za ka iya shiga ciki ba, sai ka samu wanda zai shiga ciki ka biya shi, sai a je a samo maka tsakuwa guda bakwai daga cikin wannan tsohon rijiya ɗin nan. Idan aka samo maka wannan gashin kankan da ka samu kaɗan, sai ka aza a kan sunanka. Idan ka ajiye gashin a kan sunanka, sannan wannan tsakuwan tsohon rijiya, tsakuwa guda bakwai da ka samu nan, sai ka aza a kan gashin. Ina fata ka gane. Sai ka naɗe shi, sai ka mai da shi laya, ka naɗe shi, sai ka naɗe shi da farin zare, sai ka mai da shi laya, ka naɗe shi sosai.
Kuma idan ka ga dama za ka iya je sai a rufa shi da farin fata.
Idan aka rufa shi da farin fata, na'am, sai ka dawo a cikin ofis naka, inda kai ma'aikacin gwamnati ne, baka so a sauke ka daga kan makaminka ko baka so a kore ka daga aiki inda kake aiki, a cikin ofis ɗin nan sai ka samu wani guri, wani ɓoyayyen guri, sai ka dan saka wannan layan a ciki. Sai ka samu wani ɓoyayyen guri sai ka saka wannan layan. Ina fata an gane. Kuma in dai a matsayinka na ma'aikata, inda kai ne mai ofis, za ka iya sa layan nan a cikin loka ɗinka. Tunda kai ne kake budewa, kai ne kake rufewa. Insha Allah, muddin wannan layin yana ciki, babu wanda zai kore ka daga aiki. Ina fata an gane. Kuma in dai kana harka a company, a cikin kamfanin, a gurin da kake a kamfanin, sai ka samu layan nan, sai ka sa shi a wani gurin da ka san ɓoyayyen gurin da babu wanda zai iya ɗaukansa. Ina fata ka gane. Kuma haka ma in dai mai shago mai gidanka kake, baka so ya kore ka, sai ka samu wani guri, wani ɓoyayyen guri a cikin shagon ka sa layan nan. In Allah ya so yadda, sai dai kai ne kake so ka bar gurin, amma insha Allah babu wani mahalukin da zai kore ka da yardan Allah. Wannan sirrin mujarrabu ne, sai dai in baka yi shi ba. Na'am, wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Kuma Allah Ubangiji ya sa mana ijaba a cikin sa, albarkacin Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowa daga wani gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shirye namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wassalim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.